Muradi, muradi, ah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Umma, me kike yi ne haka?
Na'am Momi, ba komai.
Me kike ɓoyewa a bayanki?
Momi, ba komai fa kin ga.
Za ki bani ne ko sai kin sha mari?
Ina damuwa, rashin garkuwa.
Lallai. Ok, irin littattafan da kike karantawa kenan shi sa ke shafa awanni ki wuni a cikin ɗaki. Ni wallahi na zata ma wani abin arzikin kike yi. Sannan ina gargaɗin ki, kar ki ce za ki ɗauka saran karanta irin wa'in littattafan saboda ba abin da kuke koya ba ce soyayyen ƙarya a ciki, sannan duk abin da kuka karanta a ciki ku ce sai kun yi.
Momi, wannan fa ba littafin soyayya ba ne ba, ki duba ki.
Rufe min baki sai shegen ƙarya. Ni dai na gargaɗe ki, kar ki sake ki ce za ki ɗauka saran karanta irin wa'innan littafin don ba zan lamunta ba. Ki sani ba na goyon bayan karanta kalan waɗannan littattafan, kuma ki ɗauke shi ki mai da shi inda kika ɗauko don ba zan lamunta ba.
Momi, ki yi haƙuri. Zan je na maida insha Allah.
Da ya fi miki. Tashi ki je ki yi min wanke-wanke saboda lokacin tafiyan ki Islamiyya yayi. Oke, kin bar ni ni baiwa gani a cikin gida, ni zan je in dinga miki aiki ko?
Haba Momi, ya za a yi na ce miki baiwa, ya haƙuri.
Duk kyawun hali, komai kyalkyali, in ba tubali wayo akwai tsanani.
Momi kunne na, Momi kunne na. Momi, Daddy.
Me ya faru haka? Kai jama'a, yanzu ke baki da aiki kullum sai cin zalin yarinyar nan saboda Allah.
Abba, ni ma yaya Umma ni ma jiya ta ci zalina.
Na'am. Ta ci zalinka.
Zan kama ka ne, Momi.
Dan Allah ki saka mata kunnenta. Haba.
Tashi. Abba, dan Allah ka rama mini.
Na'am.
Ke ni kike gaya ma wannan magana? Lalle ma wuyanki ya isa yanka, to bara.
A'a, a'a, a'a. Ni na si faɗan nan.
Umma, ni ma jiya ta rankwashe ni.
Ka ganka ko? Ana neman a raba rigima. Kai sai daɗa ta da husuma kake ko? Sai na rubuci kwalelin kanka ɗan.
Dama ai kake ɗaure mata take duk abin da ta ga dama a cikin gidan nan.
To ni wani abin ɗora gindi, yarinyar nan fa bini bini ta yi miki laifi, neman laifin take a gidan nan. Eh, saboda Allah ita yarinyar nan ba ta ɗan sakata ta wala ba, da ta yi abu shikenan sai a ce ta yi laifi. Kin ga, ni yanzu duk ma wa'annan maganganun rigima duk a dakata. Ni ki min farashin wannan faɗan zan biya na gobe, jibi, gata, kai satin nan ma baki ɗaya ki yi min farashin lissafin su zan ɗauki kuɗin in baki, batta ta saka ta wala a gidan nan.
Kuma ma daddy ko cash zaka bata ba transfer ba?
Cash zan baki ba transfer ba.
Amma dai kana ganin kalar littattafan da take tarawa a ɗaki tana wuni tana karanta su ko? Na soyayya.
Kai, kai Murja. Saboda Allah Murja. Wannan ba harkar ƙuruciya ba ce. Ke me laifin soyayya, laifin me miki saboda Allah? Da an ɗauko maganar soyayya ke shi ke nan sai kuma rigima?
Dakata, kar ka canza min magana. Yanzu dai komai ya wuce, ki je ki min wanke wanke.
To, kin ga, baiwar Allah ungo. Yanzu dai kin huta, kin yi fari a gidan nan kwana 2. Na siya. Saboda aka je ki.
Thank you, Daddy.
Kai ma je ka ku je ku yi hawan wasan ku. Ya aka yi, ranki shi daɗe.
Za ka zo ka same ni.
A'a, to ban da abin kai jama'a, ni dai na shiga uku. Sai dai wani jikon ai yanzu dai ko an gama da wannan. Ai, ga ya sa ai ne. Ah, bismillahir rahmanir rahim.
Wato kai ga ka da ƙaton kanka ko? Har yanzu ga momi wai ta dake ni. Zan ƙara ganin waye zai yi maka homework a gidan nan.
Yi haƙuri yaya, da wasa nake.
Oh, ni za ka yi bariki yaro? Kai da kace ina cin zalinka ba haka ka faɗa ba ɗazu? Surutun za ka yi ko kuma za ka yi taya ni?
Na ce ba? Umma, waya maganan sakamakon jarabawanki ne?
Momi, wallahi ni ma duk na damu don na kira principal ɗin namu sai ya ce mani wai tukunna dai za su yi magana. Ni ma dai ina so in ga dai result ɗin namu ya fito in ga me muka samu.
Ai baki damu ba, da kin damu ba za ki dinga zama a ɗaki kina karance-karancen littafin soyayya ba, addu'a za ki dinga yi.
Ai momi, kawai dai Allah ina yin addu'an kuma kin san shi karatun rage time ne, shi yasa lokaci nake ragewa.
Lalle ma yarinya na wato lokaci har ya miki yawa. To daga yau duk wani ragamar girki na gidan nan ya dawo hannunki.
Momi, ki haƙuri don Allah, ai kin ga ko Abba ma ya ce.
Rufe min baki da magana Abba.
Umma, yau ki kaɗai za ki karatun kenan babu ni.
Sadiya, kin fiye gajen haƙuri. Kin san dai ba yadda za a yi na karɓo littafi na hana ki ko? Maman Nana ce ba ta nan, shi yasa ban je na karɓo wani ba.
Shi kenan na ji sarkin daɗin baki, amma dai kin san marubucin da ya rubuta shi na fi so, to don haka ba za ki karanta ki kaɗai babu ni ba.
Gashi dai. Ya sai di sannan zo.
Ba littafin. Ba littafin nan.
Muradi, muradi, ah. Muradi, muradi.
Ba zo da wannan littafin shi.
Ya sai ni dama.
Ya sai di ni na zo da shi.
Ba kya jin magana ko Umma?
Ya sai di kai haƙuri don Allah.
Kin san ba wannan ne karo na farko ba ko? Tunda ba kya ji. Na san matakin da mu ɗauka.
Ya sai di don Allah kai haƙuri. Kin ji abin da ya ce Sadiya?
Za su ɗauki mataki ba.
Za su ɗauki wani irin mataki?
Ya wuce a ce za a yi miki bulala?
Hajiya, ban ji kin sa mun jaye ba, ni da ke dai za ki haɗa. Ki ce za a mana bulala.
Yanzu dai ya kamata mu san wani irin mataki za su ɗauka.
Tom, ka ji abin da ya kawo ni. Ina so a ja mata kunne saboda yawanci yara daga gida suke fara wa'innan abubuwan.
Ah, gaskiya ne Malam Sirajo, haka ne. Amma ni ina ganin ai karatun littafi a wajen yaro ba laifi ba ne.
Eh, tabbas karatu ba illa ba ne ba, amma ya kamata a san abin da yara za su ringa karantawa. Sabida ka ga ita Umma tana ɗaya daga cikin ɗaliba mai hazaƙa a makaranta. To kuma makarantarmu suna da ƙa'idoji, shi ya sa ba za mu bari mu bar ta rayuwa karatunta ya ɓalɓalce a haka ba. To ya kamata dai a ja mata kunne insha Allah.
Haka ne, Malam Sirajo, ni ma dai ina da tunani ne masu tarin yawa akan ummana. Kuma ina da dalilai masu tarin yawa da isa na ɗan batta take wa'annan karatun, sabida ina son abin da zai ɗebe mata kewa, kuma sai na ga karance-karancen yana cikin abubuwan da yake ɗan ɗebe mata kewa.
Ya kamata a ja mata kunne don ta daina jingine karatun Islamiyya tana yin na nishaɗi.
Gaskiya ne. To Malam Sirajo, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Eh, na gode sosai. Insha Allah zan mata magana. Eh, in Allah ya yarda.
Ruwa da iska zan je na shuka irin albarka mai kyan alaƙa da zan daɗe a duniya.
Haba Umma, haba Umma. Ya za a kai ki makaranta domin ki karatu sai ki bage da karance-karancen littattafan nan na soyayya? Yanzu kin wa kanki adalci kenan? Ya ina yaban ki sallah za ki kasa alwala.
Wallahi babu yadda ban yi da ita ba ta daina kwaso min irin waɗannan littattafan. Ashe zuwa take tana kaiwa makaranta lokacin aji tana karanta su. Ko dai ba kya son makarantar ne kawai ki dawo gida a yi miki aure?
A'a wallahi Momi, ina son karatu na. Abba kai haƙuri don Allah.
To daga yau kada a sake kawo min ƙaranki akan maganar karance-karancen littattafan nan. Idan ba haka ba, zan ƙyale ki da ayagi kin ko santa sarai ko?
Ƙyale ta, jikinta ne bai gaya mata ba.
Ai idan ta ƙara, wallahi ni ma ɗin za ta ga ɓacin raina sosai. Ta bar gani ina sakan mata fuska.
Abba kai haƙuri don Allah, Momi ki haƙuri, ba zan sake ba insha Allah.
To shikenan, yanzu abin da nake so da ke ummata, tashi ki tafi makaranta kada ki yi latti.
Insha Allah, na gode.
Tashi kake latti, tashi ki wuce.
Momi, sai na dawo.
Muradi, muradi, ah. Muradi, muradi.
Abban Umma, ka ga abin da nake gaya maka ko? Idan yaro yana irin wannan abun kamata ya ɗau mataki, bai kamata a bar sa haka ba saboda abin zai bi shi ne har izuwa girmansa.
Haka ne, amma kada ki damu, ummata na tabbata ta ji abin da na faɗa mata, yanzu ba ta sake maimaita irin wannan kuskuren ba.
To Allah ya sa.
Kuma kin san fa karance-karancen littattafan ba shi ne laifi ba. Kawai dai yaro ya bar karatun sa na makaranta ya je kuma yana karatun littattafai shi ne ba shi da kyau. Amma reading culture abu ne mai kyau wa yaro matashi ya yi, saboda yana buɗe ƙwaƙwalwar yaro kuma yana ƙara masa basira da gane rayuwa ta kowane irin fanni.
Shi yasa nake son ka mijina, saboda akwai ka da fahimta.
Ah, Murja, har kin sa na ji kaina ya fashe.
Ka san wani abu kuwa? Ina so na ga Umma ta fito da mijin da za ta aura.
Me yasa? Saboda me?
Saboda yanayin rayuwa.
Murja, wai baki yarda da tarbiyyar da muka yi wa yarinyar nan ba ne?
Ba wai ban yarda da irin tarbiyyar da muka bata ba ne, kawai rayuwar ne abin tsoro.
Ni kuma na yi tsammanin za ki fi damuwa da ya za a yi yarinyar nan ta yi karatu mai zurfi ko ta koyi wata sana'a da zai iya taimaka mata da ita da 'yan uwanta nan gaba. Kin ga yadda zamanin nan yake yanzu, da yarinya ta koyi wato sana'a ko ta yi karatu mai zurfi, to ko da ta samu matsala a rayuwa na aure ko wani abu, za ki ga za ta iya riƙe kanta, ba ma ita ba har ta taimaka wasu 'yan uwanta. Musamman ma idan kika yi la'akari da irin kwazazzaɓin rayuwar da ke kanki kika biyo kafin yanzu.
Ni muradi, muradi nai. Ni Sirrin in zan buɗe sai na gama na shi ran wanka ba ɓoye cibi.
Barka da zuwa, sarauniyar kyau.
Wata rana zan buɗe sirrina in fallasa duk.
Idan ba za ki damu ba, ina son za mu ɗan yi magana da ke.
Muradi, muradi, ah, muradi, muradi, ah.
Ba komai. Zan iya kwana a nan ina jiran ki in har zan iya samun damar sake ganin fuskar ki.
Ni muradi, muradi nai. Ni muradi, muradi nai. Muradi, muradi, ah. Muradi, muradi.
Sadiya. Ina da matsala ba kya zuwa wallahi.
Ke, ba za ki gane ba. Ni fa wallahi da akai ƙara ta gidanmu ko gara a sani punishment ko ma wani iri ne. Yanzu sai ki ji an daina yarda da kai a gidanku.
Ke dai bari, ba ma wannan ba, ni kin san me damuwa ta?
Me?
Yanda ma zan je na tunkari ya sai ya Siraja da maganar littafin nan.
Gaskiya ke ma dai Umma kin so kanki. Ai yanzu yayi wuri da ki mai magana.
Amma dai kin san halin maman Nana, ba yadda za a yi na je na anso mata littafin ta. Kin san yanzu za ta fara min aike har momi sai ta gano littafin maman Nana ne na je na karɓa.
Shikenan to yayi. Ki je ki masa magana mai biyan Allah ya taimake ki kin sa a ya baki.
In je ko dai mu je?
A'a, ke ɗin dai ki je don na ga yafi ganin mutuncin ki.
Haba Hajiya, kamar yaya?
Mhm. Ba ki ganin ko a aji a gaban allo sai ya ta yaban ki yana nuna irin kina da kyan halayya ne.
Eh, amma dai kin san ya fi takura min saboda kin san dai ke bai je gidanku ya kai ƙara ba, gidanmu ya je ya kai.
Amma dai ai ke ce kika ce littafin naki ne.
Ta yaya zan yi ƙarya?
Ni kam Umma yanzu na buɗe baki.
Muradi nake, sumaye nake,
Ya ji abin da muka ce?
A lallai ya ji ba.
har kuka nake rashin magani. Ina tagumi cikin zulumi ba mai lallami wayo na shiga.
Amara ya dala liwadi. Wadi ya daga.
Almajiri! Ah, yanzu fa na ji muryarsa a nan, ko ya tafi ne? Au.
Momi, ina wuni?
Yau sannu.
Ina kwarmato.
Wani kake jira?
Eh, na zo gurin Umma ne.
Umma kuma. Ba ta nan.
Eh, dama ta ce min za ta je ta dawo.
Fito na fito wayo ku ƙyale ni ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sai sannu da hutawa.
Sannu ki.
Ya sai baka da lafiya ne, na ga kana shan magani.
Kamar dai haka ne. Me ke tafe da ke?
Ya Saidi, dama na zo ne na ba da haƙuri akan abin da ya faru. A yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Na san kina kiyaye dokokin makaranta, shi sa na ga dacewar na je gidanku na sanar da mahaifinki, sabida a tari matsalar tun daga yanzu.
A yi haƙuri ya Saidi, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Dama don Allah ya Saidi, na zo neman alfarma ne. A yi haƙuri don Allah a ba da littafin nan na maida wacce na karɓa a gurinta. Saboda za mu iya samun matsala da ita. Don Allah.
Amma kin san wannan roƙon naki baya cikin ƙa'idojin makarantar nan. Mayar wa ɗalibi littafin da muka karɓa laifi.
Haka ne ya Saidi. Kuma sanin hakan ne ya sa ma na san bai dace na tambaya ba. Amma na san makaranta ta mai adalci ce, za ta iya tsamo ni daga cikin rigimar da zan faɗa. Domin idan ban maida da matan nan littafinta ba, za mu iya samun matsala da ita. Ya Saidi, a yi haƙuri a duba don Allah.
Na ji daɗi sosai, amma ki sani Umma, bai kamata na bambanta ki da sauran ɗalibai ba. Duk da na san ke mai hazaƙa ce, amma hakan ba zai sa in bambance ki da ɗalibai ba. Amma ki sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu yi riƙo da gaskiya a duk inda muke. Sannan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce ko da gudan jininsa ce Nana Fatima radiyallahu anha baya bambance ta a wurin yanke hukunci a wurin al'umma.
Haka ne ya Saidi.
A yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba, na janye roƙona.
Masha Allah Umma, ba ni da matsala da karatun littafi, amma ki sani ba kowanne littafi ne ake so a karanta ba. Sabida ba zan so ka littafi ya cinye miki karatun addininki ba. Abin da ya sa Umma kika ga har na ɗauki wannan magana na kai ta gaban mahaifinki, saboda kina ɗaya daga cikin ɗaliba mai hazaƙa a makarantar nan. Kuma kin san ba za mu so karatunki ya ɓalɓalce ba. Idan har muka bari karatunki ya ɓalɓalce, muna ɗaya daga cikin wanda muka yi asara. Duk lokacin da karatun littafi ya zama miki wajibi, to kin ga zai janye miki dukka karatunki na Islamiyya. Kuma kin ga ba abu ne mai kyau ba.
Na gode sosai ya Saidi. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Yanzu sabida haka, ga wannan littafin na ba ki shi kyauta. Wannan littafin da kika gani akwai abubuwa a cikin shi wanda za ki ƙaru da fa'idoji da zaman duniya. Don haka ki je ki rinƙa karanta shi kuma za ki nishaɗantu da shi insha Allah.
Na gode sosai ya Saidi.
Ban gane ba. Ya na ganki da wani littafin daban kuma?
Saboda shi ya bani.
Ban gane shi ya baki ba. Ina wancan na maman Nana?
Yana wajensa.
Me yake nufi?
Yana nufin ba zai ban wancan ba.
Dalili?
Ni na fahimce sa, kin san idan aka karɓi littafi a makarantar nan ba a dawo da ɗaliba littafinsa. Shi kuma kin san in dai ya dawo min da littafin nan zargi zai hau kansa, tunda ba a taɓa haka ba an karɓi littafi kuma an dawo maka da shi, ba zai yiwu ba.
Eh to, haka ne, amma yanzu kenan ya za mu yi da maman Nana?
Allah shi ne masani, kawai mu je mu gaya mata gaskiya mu ba ta haƙuri.
Ai ko shi kenan wallahi mun kashe na gaba. Ke ma dai kin san dan tuwon gobe ake wanke miya. Gani ma kawai ma gara mu je kawai mu bata kuɗi.
Ke kina da kuɗi ne?
Ban da shi. Amma dai ma da wuya idan an bata kuɗin ta karɓa, ke ma dai kin san masifar wannan matar.
To mu gwada sa'an mu mu gani.
To kawai tun da yanzu an tashi a makaranta, mu wuce gidanta, mu fara bata haƙuri mu gani kafin mu wuce gida.
To.
Akwai wata cousin ɗita, tana da irin group ɗin nan na littattafai da ake turawa. Zan yi mata magana ta sani a ciki, idan ya so in an tura sai in dinga tura miki.
Gaskiya Sadiya, ni ban cika son irin wannan group ɗin nasu ba. Saboda menene, duk rubuce-rubucen nasu ƙarya ce a ciki wallahi da shirme. Su kansu ba ma bin ƙa'idojin rubutun suke, babu komai a ciki sai shirme, babu wani abin amfanarwa. Sadiya, ni kin san me ma? Gaskiya zan dakata da karatun nan.
Me yasa?
Domin maganar ya Saidi Sirajo ta yi matuƙar tasiri a raina. Bai kamata mu ci gaba da shagaltuwa da irin wannan abubuwan da muke ba, domin muddin muka ci gaba to za a samu matsala. Zai fi kyau mu mai da hankalinmu kan karatunmu. Mu ci gaba da addu'a har Allah ya fito mana da result ɗinmu. Kin ga shine zai ba mu damar mu taka mataki na gaba na karatu.
A gaskiya na daɗe ban ga mutumin da son zuciyarsa bata rufe masa idanu ba kamar ke. Ko kina son abu baya zama irin ki ƙi ganin gaskiya akan abun. Kawai sai dai in ce na gode wa Allah da ya bani ƙawa mai hankali da sani ya kamata.
Gaskiya ne. Ni ma na yi sa'a da na yi dacen 'yar uwa wacce kullum take goyon bayana. Amma kin san me? Yanzu mu tashi mu yi sauri mu je gidan Maman Nana mu fara mata bayani, sannan sai mu wuce gida kada a zo a ga kuma mun daɗe.
Wato ma yarinyar nan abin nata ya zama rainin wayo. Yanzu har ma an bar maganar littafi za ta kawo wani ƙato ta ajiye a ƙofar gidan nan? Ta yi tafiyar ta? Kuma ma idan ba haka ba ta yaya san bata nan da har zai ce zai jira ta? Amma za ta dawo ta same ni a cikin gidan nan. Sai na yi mummunan saɓa mata.
Muradi, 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 muradi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina yini?
Sannu, la la, ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku zauna. Ta kame kuke haka, ku zauna. A'a, ‘yan mata, ‘yan makaranta.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku ba yaya aka yi?
Sauri muke yi, maman Nanan ba ta nan ne?
A'a, tana nan mana. Amma tana nan, mama na tana nan, to kuma sai mene, tana nan. Sannan ku da zuwa. Bari ku ɗan sha ko lemu ne.
A'a, mun ƙoshi.
A'a, ai ba abinci na ce ku ci ba.
To wai ina maman Nanan ne?
Tana zuwa. Gaggawa me ki? Ni nake wanda abinki. Ku ɗan sha.
A'a, mun ƙoshi.
Amma ke ba ki sha ba, ke sha.
A'a, na ƙoshi.
Kuma ka titi sha lemu ne ba nawa fa.
Na ƙoshi.
Dan sha mana mutum sha. Karbi, karbi.
Baban Nana!
Na umma.
Baban Nana!
Nana, zo ki sha lemu Nana. Taho, taho Nana, taho. Taho Nana. Sannu Nana. Sha, sha, karɓi, karɓi, karɓi. Sha, sha.
Baban Nana, menene kake yi haka? Naga kana neman ka yana ƙoƙarin ka bata abu a baki.
Bakonka annabinka, na ga bakinki ne kafin ki gama kin tsaki fito ai na ɗan tarare su ko?
Au, umman ce yau baƙuwa a cikin gidan? Sannunku.
Ina yini mama Nana?
Lafiya lau. Daga makaranta kenan ku.
Tsab ga suna a cikin shigar su ta kamala, ga su feso da kwalle su da gazi ga yan jakar su a rataye daga cikin gazi ga yan makaranta.
Tambayan ka nai? Kaga, ka tashi ka shiga ciki za mu yi magana don Allah.
Yau kuma?
Eh. Na ce ka tashi ko?
Kar ku damu, haka ku ta gani haka miki, kar ku damu. Ba komai.
To ina za ka kuma kai na? So kake kenan ka je hanya ka tare masu ita ko?
Maulana, kan dokin kowa zan je in zauna? Ba ta ganin lokaci ya kawo da ya kamata mutum ya je masallaci, ya jira ladan ya zo ya kira sallah, ya yi nafila, ya jira liman, ya shiga cikin jami'i.
To ai lokacin sallah bai yi ba. Lokaci ai ba a kira sallan ba, kawai ka tafi ka je ba abinci kake ci ba, so kake ka tafi ka bar min abinci gandandar a cikin plate, ina za ka?
Shi ne abin da na gaya miki. Yana da kyau mutum ya je ya samu jami'a waje. Me yasa ake min irin wannan haka ne haka ba?
Kaga ba fa inda za ka je, wallahi ba za ka fita ba.
Ba kar ke ba komai. Ba komai haka muke za ku je gidan kar ku damu ba komai.
Dawo ka wuce ciki.
Ba komai.
Dawo ka wuce cikin ɗaki.
Shikenan, shikenan ba komai. Ba komai. Shikenan. Kar ku damu.
Muradi, muradi.
Umma, Sadiya, kuma sai ku taho gida babu ko waya? Maimakon ku kira ni a waya kafin ku taho?
Wallahi ba kati a wayan mu ne.
To amma kuma da kuka zo maimakon ku neme ni sai kuka zauna kuna wani abu daban?
A'a, maman Nana me muke yi wani na daban? Shigowar mu fa kenan, yanzu muka shigo.
Kin ga, ni yanzu ba wannan ba. Yanzu me ya kawo ku littafin nawa kuka dawo min da shi?
Daman maman Nana zuwa muka yi mu gaya miki abin da ya faru.
Kin ga, ba na son wani zance. Kin san ba na son abin da zai taɓa min littafi. Dan ni ko bangon littafi na ba na son in ga ya yage.
Muradi,
Ya na ga kuna kallon juna, me ya faru ne?
Wallahi maman Nana littafin nan.
Kin ga, ba na son in ji kin faɗi wata mummunan kalma akan littafin nan.
Maman Nana ai dole mu faɗa miki gaskiya. Wallahi tsautsayi ne ya sa daman muka ɗau littafin nan muka tafi da shi Islamiyya shine aka karɓi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ba ku isa ba. Ku ɓatar min da littafi sannan ku zo ku dinga yi wa mijina kisa da kisisina sai kun fito min da littafi na duk inda yake in ba haka ba har gidan iyayenku zan je in faɗa.
Haba maman Nana tunda mun baki haƙuri ki haƙuri mana sai ka ce wacce aka yi mutuwa.
Wallahi kin ga ba zai yiwu ba fa. Wallahi sai kun fito min da littafi na.
To maman Nana nawa ne kuɗin littafin ai sai mu biya.
To ai bari in faɗa maki. Karab kasuwan nan ki gama zagawa ba za ki samu wannan littafin ba. Ni ma na wanda kika gani tsohon ajiya ne.
Wallahi tallahi maman Nana ko da gaske muke ba ƙarya muka yi miki ba karɓar littafin nan aka yi.
Me nake ji umma? Me fa nake ta magiya haka ne? Menene ne?
Wai kai ina ruwanka ne? Ban ce ka fita sabgan yaran nan ba? Ina ruwanka ka ji ana magana kawai ka fito zumbur daga cikin ɗaki.
Wallahi da gaske muke karɓar littafin aka yi.
Kin ji ko? Kin ji ko? To yanzu halin da ake ciki yanzu a wannan ƙasar. Kana cikin tafiya a ƙafa kake, keke, mashin, a da so kake, a mota kake, a hanyar makaranta kake, wallahi duk ji yan daba. Sun bur sun danna maka wuka, an fusge abin da ka zo da shi. Bana tana wani littafi na an karɓe.
Ya sai mu ne a makaranta ya ƙwace.
To.
Oh, ka ji ko?
Ya sai ɗinki na
Ka ji da kunnenka ko? Za ka zo ka ji zance baka san kan zance ba ka mai hawan ƙawara. Ka ji ko? Kunga, ku ɓace min daga nan. Na ce ku ɓace min ko ba kwa ji?
Ba komai umma, za mu ɗan yi magana da ita ba komai. Ba komai. Ba komai. Bari in je in yi sallah.
Kai kuma na dawo gare ka. Ba fa inda za ka je.
Ina gaya maka ba fa inda za ka je.
Yu saboda me?
Sai ka gaya min gaskiya idan ka ga mata idan ka wuro-wuro a kansu ko kiftawa ba ka yi.
Haba dan Allah da Annabi, haba dan Allah. Kamar ya wani kikib da ido, a wani irin kikib da ido. Kin san muhimmancin jami'i fa. A lahira fa babu abin da zaki mini fa.
Ni ba ka son in samu lada a cikin gida? To a yau sai kai mana jam'i ne da kai. Ni ma ladan
A'a ni ke mana wai ya haka ne da gida, wai ya haka ne da haba da Allah, ni da gidana na dinga mu abubuwan da aka da mana ya.
Wayyo an yaudare ni cikin bayani na so da ƙauna an wargaza ni na dama.
Gaskiya mutumin nan ya ban dariya. Ke kin ga daddare ba yadda yake kallon ki kuwa?
Wallahi Sadiya ko wasu mazan suna bani haushi. Dan Allah ki duba ki ga abin da mutumin nan ya dinga yi har matar shi ta gane ni. Dan Allah ina wani girma a nan.
Ke dai kawai kin yi kasuwa dan na san sai ya ƙara nemo ki.
Kai na shiga uku, dan Allah Sadiya ki rufa min asiri. Kin san yau ma ina fitowa daga gida in ga miki na ga wani a ƙofar gidan mu wai shi ma jira na yake.
Kuma dai?
In gaya miki wai ni dai da na fito ban mishi magana ba, amma wai har da ce mu ma yayi wai har na je ni dawo wai yana nan yana jira na. Ke ki ji mutum, na san dai wallahi ko awa ɗaya ba zai iya ba, zai kaɗa kafafun shi ya tafiyarsa.
Amma fa akwai masu naci.
Amma Sadiya duk nacin sa a ce tun tafiyan mu Islamiyya har yanzu dawowar mu bai tafi ba.
Ke dai Umma bar namiji idan yana son mace. Wala babu abin da ba zai iya yi ba, ke dai ki ga baba Nana abin da ya yi yau a kanki.
Ke dai Allah ya shirye ki, ki gaida gida, ke dai shiga gida ki tafi.
Gobe mun haɗu kya ban labarin sabon saurayi.
Ki ba wani labari da zaki sha, na san dai yanzu yayi tafiyarsa.
Ke dai kawai sai na ji zance.
Ki gaida Umma.
Ina jira ki nai kira ƙoƙon bara ya gagara, ki amsa kar ki rusa a rayuwa ki nai muradi.
Kaga bai canja ba.
Bai canza ba?
Yawwa, da Allah akwai abin da nake so in tambaye ka dama.
Game da me fa?
Game da ɗalibar ka Umma.
Umma kuma?
Ƙwarai da gaske akwai wanda ya zo same ni a nan yana so ya san halayen tana neman aurenta.
To, ni dai kaf garin nan ban taɓa ganin yarinya mai kyan ɗabi'unta ba.
To, kana ganin kenan a bashi tabbacin ya zo ya nemi auren nata?
In ya ga wannan ra'ayin shi ne, in ya ga yana so.
Tunda ta samu shaida mai kyau, to ina kawai go ahead a bashi dama ya zo ya je nemi auren nata.
Wato lokacin dawowa yarinyar daga Islamiyya yayi amma har yanzu bata dawo ba. To ko dai ta dawo ne ta tsaya a wajen wancan yaron. Lalle ma wannan yarinyar za ta dawo ta same ni. Abin nata wato har ya zama haka.
Har yanzu mutumin nan bai tafi ba?
Ina jira ki nai kira ƙoƙon bara ya gagara, ki amsa kar ki rusa a rayuwa ki nai
Barka da dawowa ya sayyada. Har yanzu dai ina nan ina jiran ki, don ba zan taɓa iya rantsawa ba, har sai na ji tattausan lafazi daga gare ki. Ki haƙuri, ko da minti 2 ki bani, kacal. Umma.
Ruwa da iska zan je na shuka irin albarka mai kyan alaƙa da zan daɗe a duniya ni zan zamo.
Assalamu alaikum.
Dama ke nake jira. Wani ƙato ne kika aje ma ƙofar gida tun kafin ki tafi Islamiyya?
Wallahi momi, ban ajiye kowa a waje ba, wallahi ni ban ce ya tsaya ba.
To wa yake jira? Kar ki raina mu hankali mana.
Wallahi momi, ba ni na ce ya tsaya ba, ni ma tun da zan tafi Islamiyya na gan shi a nan wurin, kuma har na je na dawo na zo na same shi a nan.
Umma, kin kasa gane da muke kafa kafa da ke. Mu kaɗai muka san dalilin da ya sa muke killace ki.
Momi, to ai na kula, shi yasa ni ma nake kiyayewa, amma ki haƙuri.
To don haka yanzu yanzu nan kice mai bar ƙofar gidan nan. A ba shakka dole. Idanuwanki ma kaɗai sun nuna min cewa ba kya so ya bar ƙofar gidan nan, wato sai abbanki ya dawo ya same shi ran shi ya ɓaci ko?
Momi, ba haka ba ne ba, wallahi ba na son ni magana ta haɗa ni da shi ne.
Ba na son ji wani magana, kawai ki je ki ce mai ya ɓace daga ƙofar gidan nan.
Muradi nake sumaye nake har kuka nake rashin magani.
Aikin banza, aikin wofi.
Cikin zulumi ba mai lallami, wayo na shiga razani.
Muradi nake, hannu ke riƙe.
Lalle yau zan ji lafazi daga bakinki, komai ƙanƙantarsa. Ki sauri ki gaya min saƙon mahaifiyarki. Lalle za ki same ni mai juriya da jin daɗin saƙonta, ko da ta baƙar magana ce.
Ina damuwa rashin garkuwa.
Ta ce na faɗa maka ka bar ƙofar gidan nan kafin Abba ya dawo. Kuma sannan ta ce daga yau kada.
Kada ki damu my dear, na ji daɗi da na ji kalma daga bakinki. Kuma zuciyata ta zama tas tamkar farar takarda ko auduga don haskenta. Bisalam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ce kin shiga uku? Maza wuce ciki, maza maza mu je ciki, ki je ki gaya wa iyayen naki ɓarnar da kika yi min. Dan ni wallahi ba zan haƙura ba.
Maman Nana. Dan girman Allah Maman Nana, ki haƙuri, ki rufa mana asiri Maman Nana. Na rantse da Allah Maman Nana, ne alƙawari zan nemo miki littafin ki ko a ina ne in kawo miki, amma kar ki min haka dan Allah Maman Nana.
Wannan matsalar ki ce ki ne, amma wallahi ni ba zan bar gidan nan ba. In kin ga na bar gidan nan to da littafi na a hannuna. Ke yanzu bari in je in gaya wa uwar taki. Tunda ni ba mutunci na kike gani ba.
Maman Nana. Maman Nana, dan Allah ki haƙuri, biki san irin masifar da nake ciki a cikin gidan nan ba, wallahi in kika shiga wata gobarar zaki kunna min. Maman Nana, ki haƙuri dan Allah.
Wannan kuma abin da ya shafe ki ne, amma kin san ni dai ba wanda ya isa ya hana ni abin da na yi niyya. Kuma wallahi yau sai na faɗi abin da kika je kina yi da mijina.
Inna lillahi wa inna. Maman Nana, mijinki kuma?
Ƙwarai kuwa.
Me muka yi da mijinki?
Au, tambaya ta ma kike? In je in gane ma idona mijina yana baki abinci a baki? Kuma cikin gidana? Kuma shine yanzu kike tambaya ta? Saboda kawai ke kin iya pretending?
Maman Nana, wannan sharri kika yi min, na rantse da Allah ban san komai ba Maman Nana, kar ki min haka. Wallahi zaki ɗarsa mata wani abu a ranta, daman yanzu wallahi duk fargabarta a kaina ne. Dan Allah ki haƙuri.
Ke bari in faɗa maki, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kin san wannan magana? Wallahi kamar akan idon mahaifiyarki aka yi ta.
Maman Nana, dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri.
Zan maki rashin mutunci.
Maman Nana, dan girman Allah ki rufa min asiri Maman Nana.
Ki kiyaye ni, wallahi na ce ki kiyaye ni, zan iya kai maki kutufo fa, wallahi ki kiyaye ni, ki kiyaye ni.
La wala ban san me ya kai ni gidanki ba ma, dan Allah Maman Nana ki haƙuri dan karatun littafi.
Kiyaye ni.
Maman Nana, lafiya kika shigo min gida haka?
Yakki ce ta taɓo ni, ta zo har gida ta kalallame ni, ta yi min daɗin baki na ara mata littafi saboda renin hankali yanzu za ta dawo ta ce wai littafi ya ɓata. Tana nufin kenan ba za ta dawo min da shi ba.
Yanzu ke Umma, duk abin magana da kike jawo min bai ishe ki ba, wato har zuwa wani gida kike kina jawo min wani abin magana? Ba zan lamunci wannan abun ba. Ina littafin yake?
Momi, yana makaranta, kuma na gaya mata idan suka karɓi irin wannan littafin ba sa ba wa ɗalibai.
Yanzu dai dan Allah Mama Nana ki haƙuri, insha Allah zan san yadda zan ta da miki da littattafanki.
Murja, ko kina so ko ba kya so, magana ce guda ɗaya. Abin da dai ƴarki ta fara shine karuwanci.
Dakata Maman Nana, karuwanci fa kike faɗa min. Ta ya zaki zo kina danganta min ya da kalmar karuwanci?
Wallahi momi, sharri ta yi mini.
Au, ƙaryata ni ma kike? Ƙara ƙaryata ni kike ba a yi ɗin ba? Ba ki je gidan nawa ba?
Eh, wato uwar taki ita take ɗaure maki gindi, shi yasa kike zuwa gidana kike wa mijina kwarkwasa. To bari in faɗa maki, insha Allahu abin da kike mun sai an yi an rama mun akan ubanki.
Dakata maman Nana, na ga abin naki ne yana so ya wuce gona da iri. Ai na zaci a tsakaninmu babu irin wannan tozarcin. Da har za ki rufe idonki ki dinga faɗan irin wa'innan munanan kalaman akan wani littafi da ba abin da suke koyarwa face shirme. Amma kalle ki kina matan aure kina zuwa kina taje jijiyoyin wuya abin da bai kai ya kawo ba. Wallahi kin matuƙar bani mamaki. Kawai dai kishi nake damin ki ba maganar littattafai ba. Kuma ki sani ni ba zan taɓa haifar karuwa a cikin gidana ba insha Allah.
Kishi kuma? Yarinyar ta je har gidana tana wa mijina kwarkwasa tana neman jan hankalinsa? Har abinci yake bata a baki? Sannan ki ce mun wai kishi nake? Gaskiya ne.
Wallahi momi ko sharri ta mini, idan ba haka ba ko a tambayi Sadiya, ai tare da ita muka je gidan naki.
To dai kin ji.
Gaskiya ne. Dama a wajenki ta gada, dole ta dinga zuwa gidana ta ne wa mijina kwarkwasa.
Ke Sakina, fice min da gida ko kuma yanzu na ɗauke ki a gadon asibiti.
Amma dai a bani.
Baki ji ba ne? Na ce ki fice min da gidana ko kuma in ɗauki mummunan mataki a kanki.
Ai dama fita zan yi, ko ce aka yi maki kwana na zoyi, ai dama zan fita. Kawai ni dai a fito min da littafi na, kuma ina mai ja miki kunne kar in ƙara ganin wannan karuwar yarinyar a gidana.
Ki fice min daga gida. Ba kya ji ne?
Momi. Momi wallahi ko duk abin da ta faɗa momi ki yadda da ni, wallahi ban san kalma ɗaya tak da ta faɗa a ciki ba, kuma a kira Sadiya a tambaye ta. Momi. Momi. Momi wallahi Allah sharri ta yi mini momi, wallahi ban san komai ba.
Muradi, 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 muradi. Bakin ciki nake ciki, yayi farmaki daki daki, ya zanayi da rayuwa mai raɗaɗi muradi. Ruwa da iska zan je na shuka irin albarka mai kyan